Yake wasu nasu. Ai haka aka yi amfani yanzu shi ma Kwankwaso aka sa shi a gaba. Haka aka yi amfani da irin abin da aka yi amfani a Kaduna ake wa Nasiru, ake wa Yahaya Bello. Duka waɗannan mutanen da ake musu da sunan cewa sun ci kuɗin ƙasa, ƙarya ce. Ban ce ba su ci kuɗi ba, amma binciken da ake musu ana musu ne dan a karya arewa. Ni ne nan na faɗa, ina da dalili. In ba dan haka ba, ai ga Ganduje nan. Ganduje ya ci kuɗin Kano, kowa ya sani, har nuno shi aka yana sa kuɗi a cikin malum a babban riga. Amma yau an waye gari an kai Ganduje kotu, kotu ta kira Ganduje, an ce ba wanda ya fi ƙarfin doka in dai ba shugaban ƙasa ba gwamna ba, amma Ganduje ya ƙi zuwa kotu. Federal government ta ba Ganduje kariya, yana ci gaba da tsula tsiyarsa a Najeriya. Ba wanda ya ce Ganduje ya kotu. Alƙaliyar ma an ce ta ba da sammaci a kawo Ganduje, ita ma ta ce ba za ta iya bayar da sammaci, saboda tana sani, ta san in ta ba da sammaci a kawo Ganduje ma ba za a kamo shi ba, tunda aiki za ta sa ta ya kamo Ganduje, to shugaban ƙasa ba zai bari a kamo Ganduje ba. Duk barnar da Ganduje ya an kai shi kotu, amma EFCC ta kasa bin Ganduje ta kama, ta kasa kai Ganduje kotu. Shi yasa dole mu yarda cewa binciken da ake wa Yahaya Bello da binciken da ake wa Kwankwaso da binciken da ake wa El-Rufai ƙarya ce, siyasa ne. Domin za a yi bincike in an isa ga Akpabio da ai Nuhu Ribadu lokacin da yana shugaban majalisa, lokacin da yana shugaban EFCC, Nuhu Ribadu ya declare Akpabio ɗan cin hanci ne, ɓarawon gwamnati ne. Amma yau Akpabio shine president Senate, shine shugaban sanatoci. Ba wanda kesansa na EFCC an danne su, an ɗauko bayan da rufe. Tinubu yana da case ya kai bakwai a EFCC, amma ba a maganar case ɗin Tinubu saboda ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Sai ku gaya mana EFCC ba tana yin wani abu kirki? EFCC kurin shi yasa ni na goyi bayan wanda suke ganin ya kamata a rushe ta, domin ba ta da wani amfani. Amfaninta shine karnukan su ma karnukan siyasa ne, ana tura su ne su ci mutuncin mutane, musamman a yanzu suke cin mutuncin yan arewa. Kuma wallahi Tinubu ya gama jin kunya, domin wa'annan mutum uku da Tinubu yake tuhuma a arewa, billahi lazi su suka mai taimakon da labaran su ba bai isa, wallahi ba zai zama shugaban ƙasa ba. Yahaya Bello shi ya tara wa Tinubu matasa 'yan dirama waɗanda suka dinga masa waƙa, 'yan fim suka dinga a suka jawo aka dinga dangwala masa ƙuri'a. Har su Rara gaba ɗaya kusan kwamitin su, kwamitin Yahaya Bello na matasa na 'yan wasan Hausa na 'yan Kannywood gaba ɗaya Rara ma na ƙarƙashin su. Rara wani irin kamfen ne bai ba. Sannan Nasiru El Rufai har mutuwa ya yi rikici da manyan arewa saboda ya ga Tinubu ya kai labari. Kwankwaso ya ƙi yadda ya haɗe da Atiku Abubakar ko Peter Obi, ya tsaya shi kaɗai, ƙuri'arsa ta zama ta lalace, ba ta da amfani. Tinubu kai Tinubu ko Tinubu ya kai labari. Inda Nasiru ya ƙi mara Tinubu baya, ƙuri'un da suke Kaduna aka juya su akan na Atiku, Atiku ya ci zaɓe. Inda Yahaya Bello ya ƙi jan jagorancin tawagar matasa, ya hana su su yi wa Tinubu kamfen, wallahi matasa da yawa ba za su zaɓi Tinubu ba. Haka inda Kwankwaso shi ma ya ƙi, ƙuri'unsa wajen miliyan 2 ko miliyan 2 wani abu ko miliyan 1.800 ko da 500, idan ka ɗora su akan na Atiku Abubakar, Atiku Abubakar wajen ƙuri'a miliyan 9 da wani abu ne shi. Amma waɗannan mutanen guda uku su ne kai wannan shi ne kai Uba Sani aka haɗa kai, shi ne aka haɗa kai da kai ake ciwo mutane mutunci. Wallahi tallahi kanka kaiwa kuma 2027 kai dai ka gama gwamna, wallahi ba za ka ci zaɓe ba. Na gaya maka, ka je ka rubuta ka aji. Wani abu na gaba a gurguje,